Ka yi magana akan tsaro, ka ce wannan gwamnatin ba ta sulhu. Shin da ba ta sulhu ta yi? Ai abu biyu ne: ko dai ka yaƙi ɗan ta'adda, ko kuma ka ɗan kanka mahita. An zalunce su, mun yi ƙoƙarin lurar da su a wancan lokaci, ba su gane, amma sun gano masoyinsu. Allah shi ya jarabce mu da matsalar tsaro, babu wanda ya kama ba mu laƙa mu kowa matsalar tsaro. Allah, muna roƙonka, kai ka kama wannan jarabawa, kuma Allah ka kama na ƙarshen ta. So wannan abu an yi siyasa da shi, an zalunci mutanenmu, an ci zaɓe. To ku jira kuma na ku sakamako. Mutanen garin Ruwan Ɗoruwa idon su ya buɗe, sun gane. Wallahi, wallahi tallahi, billahi, wallahi tallahi, na ƙalubalance ka, in ka sa Dauda ya yi kwatankwacin aikin da mai girma Matawalle ya Ruwan Ɗoruwa, to na yi maka alkawarin cewa za mu gama fili. Idan mai girma Dauda ya yi maka kwatankwacin abin da Matawalle ya Ruwan Ɗoruwa, to za mu koma fili. Ka tursasa mai girma Dauda, na baka challenge, aikin da mai girma Matawalle ya garin Ruwan Ɗoruwa, ya yi mana kwatankwaci ne kafin ka shigo ka gaya mutane Ruwan Ɗoruwa ya yi rabi ne. Jami'ar APC ta mishi komi, ta yi mishi riga kuma ta mishi wando. Jagora Abdulaziz Yari da mai girma tsohon gwamna Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ministan tsaro, sun maka komai. Kuma in ga halacci, in ga sanin ya kamata, bai kamata ka buɗe baki ka faɗo wani abu a kansu ba.
Ina nan jam'iyyar APC daren dam, ba gudu ba ja da baya. Ina nan biye da mai girma Dr. Bello Matawalle da mai girma jagora Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar. Muna biyayya gare su, kuma da izinin Allah sai mun kafa gwamnatin jihar Zamfara 2027 insha Allah.
Wancan ɗan habragiya da ya so ya ja mu, to ba mu ba tare da shi. Saboda mi? Saboda bai iya tahiyar mutane ba, bai da alheri balle ya ja mutane. Don haka mu muna goyon bayan Abdulaziz Yari da tsohon gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun.
Muna jaddadar da mu baya mu na cewa muna nan daren jam'iyyar APC, ba gudu ba ja da baya. Sannan muna da aiki, ni ayan danda ne, sannan ina aikin gwamnati, sannan lokacin mai girma minista ni samu aikin gwamnati.
A yau ne EXCO na jam'iyyar APC na mazaɓar Ruwan Ɗoruwa da ke ƙaramin hukumar mulki ta Maru suka jaddada cewa su kam suna nan a jam'iyyarsu ta APC, bi ma'ana ba su bi Honorable Yahuza Ibrahim Ruwan Ɗoruwa ba zuwa jam'iyyarsu ta APC. Jagoran da ya jagoranci hada wannan gangami, Honorable Sufiyanu Usman Dan Mai Sallah Ruwan Ɗoruwa, wanda kuma aka yi wannan taro a Ruwan Ɗoruwa ɗin, ya tara dukkanin EXCO na jam'iyyar APC, wanda a da ake riɗi cewa sun bi Honorable Yahuza Ibrahim Ruwan Ɗoruwa zuwa jam'iyyar PDP, inda suka karyata hakan ta bakinsu, kuma suka bayyana cewa su kam da su da APC, musamman jagorancin jam'iyyar APC ƙarƙashin Sanata Abdulaziz Yari da Honorable Minister Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, sun ce su kam ba su ga dalilin da za su yi ma waɗannan jagorori na APC butulci ba, kasancewar an musu ayyuka har a garin nasu na Ruwan Ɗoruwa. An dai tara waɗannan taro na waɗannan mutane, wanda ya haɗa hadda jagororin jam'iyyar APC, hadda ma shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulki ta Maru da dukkanin jigajigai na jam'iyyar APC, musamman elders daga Ruwan Ɗoruwa. Ga da yadda wannan gagarumin taro ya gudana, wanda ya gudana a yau a garin na Ruwan Ɗoruwa, tare da jawabai da aka gudanar, kama daga waɗanda duk suka gabatar da jawabai a wurin, hadda jawabin da shi Honorable Sufiyanu Usman Dan Mai Sallah ya yi Ruwan Ɗoruwa, wanda ya mai da martani mai zafi ga Honorable Yahuza Ibrahim Ruwan Ɗoruwa. Da fatar ai kallo lafiya.
Kuma ce amma da izinin ka, ina ma manyan baki barka da zuwa, da EXCO muna ma kowa barka da zuwa, da fatan Ubangiji Allah shi mai kowa gidan shi lafiya. So wannan taro an kira shi ne domin tattaunawa da EXCO namu, domin ƙara jaddada mubaya'a mu ga mai girma jagora da aminin shi minista Muhammad Bello Matawalle, domin mu faɗa ma duniya cewa muna nan jam'iyyar APC daren dam, ba gudu Ja da baya, muna da APC insha Allah 2027, tun daga kan shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu har kansila, in Allah ya so ya yarda, muna fatan jam'iyyar APC da kan gwamnati da izinin Allah ta'ala. So suna nan APC ba gudu ba ja da baya, kuma escort suna nan APC ba gudu ba ja da baya. Jam'iyyar APC, jam'iyyar mutanen jihar Zamfara, kuma da izinin Allah, in Allah ya so ya yarda, Allah zai yi da farin cikin da 2027 za mu kafa gwamnati da izinin Allah ta'ala domin mu kau da hanci da ceto ɗan jari hujja in Allah ya so ya yarda. APC, APC.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na miƙe domin in yi magana akan makasudin wannan taro da kuma kira ga mutane na wannan jam'iyya, 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara da wannan karamar hukumar mulki ta da wannan gari namu na Ruwan mai albarka, akan jaddada goyon baya da kuma ƙara tabbatar ma ita uwar jam'iyya ta APC cewa a EXCO na Ruwan Ɗoruwa Ward suna nan a APC daren dam. A dalili na kiran wannan taro, akwai abubuwa da suka ɗan faru kwana 2 zuwa 3 na canjin sheka da muka samu daga wani ɗan jam'iyya. Ni babana ne, Alhaji Yahuza Ibrahim Ruwan Ɗoruwa, ya bar wannan jam'iyya mai albarka ya sauya sheka zuwa wata jam'iyya. So akwai barazana da ta ɗan biyo daga baya, wadda mu mun ɗauke ta barazana ce, da wasu surutai da suka biyo baya, waɗanda muka ga idan ba mu fito muka magana muka ƙalubalance su ba, to mutane za su ɗauka cewa kamar babu jam'iyyar APC a Ruwan Ɗoruwa, kuma jam'iyyar APC a Ruwan Ɗoruwa ita ke da nasara kuma ita ke da jama'a. Ina son in tabbatar ma mutane wannan jiha da mai girma ciyaman na wannan karamar hukuma cewa duk wanda har gani na EXCO ne na wannan gari kuma 'yan APC, kuma suna nan a APC. Duk wani wanda ya ce ya canza sheka da jama'a ta yi, to ba dai jama'ar garin nan ba, kuma dai shi ɗan garin nan ne, sai dai wasu jama'a na sojojin haya. Amma dai su mutanen gari, EXCO na APC na garin Ruwan Ɗoruwa, ga sunan zaune muna tare da su, kuma an gan su, kuma su ne aka yi da su, kuma su an ka sani. So idan mutum ya ta ya ce yana tare da wasu, to wasu ne waɗanda ba mu san inda sun ka hito ba. Amma EXCO na APC na jam'iyyar APC na garin Ruwan Ɗoruwa, alhamdulillah, mai girma cewa ina so in tabbatar maka da state EXCO da aka turo daga can jiha ya zo ya wakilci wannan, ya wakilci chairman na party na jiha baki ɗaya. Kaga nan ma idonka, kuma kaga abin da ya faru. Bayan wannan, ina so in dan mai da raddi, duk da yake na kafin in fara na gaya muku babana ne, amma dai ina son in gaya ma shi babana cewa Alhaji Yahuza Ibrahim Ruwan ya sani jam'iyyar APC ta mishi komi, ta yi mishi riga kuma ta mishi wando. Jagora Abdulaziz Yari da mai girma tsohon gwamna Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ministan tsaro, sun maka komai. Kuma in ga halacci, in ga sanin ya kamata, bai kamata ka buɗe baki ka faɗo wani abu a kansu ba. Na saurare ka, na kalle ka, kuma na ji abin da ka faɗi. Na farko, baka bacin uwa ka yi ɗanta, kuma baka yi waɗa ka ɓaci uwa ta yi. Idan dai kai ka ce jagora mutumin kirki ne, to dole kuma ka yi mutum ka ce mishi mutumin kirki. Ba ka laɓewa ka laɓe ga sabara ka barewa. Idan dai kana son ka yabi APC, to wa'annan mutane guda biyu, biyayyan mu tana a gare su, su ne jagororinmu, kuma abu guda suke, sun shirya kansu, sun yi sasanci tsakani da Allah. Don haka babu wani wanda zai zo ya zagi guda ya bar guda, wai ya nuna mana yana son guda bai son guda. Ba haka ba ne, mu ba haka muke ba. Jami'ar mu ta APC biyayya muke yi, biyayyan mu tana ga jagora Abdulaziz Yari, kuma tana ga mai girma tsohon minista Bello Matawalle.
Ina son babana Honorable Yahuza Ibrahim Ruwan Ɗoruwa sani, idan siyasa ya kai don ci gaba, idan siyasa ya kai don al'umma garin Ruwan Ɗoruwa, to ya sani APC ta mashi komi. Kuma bi iznillahi ta'ala, ba zan rantse ba, waccan jam'iyyar da ka koma ba su maka abin da APC ta maka. Yan jarida, na zaɓi in taho nan garin Ruwan Ɗoruwa in yi taro, ba in tsaya Gusau ba, saboda nan al'umma take kuma nan ake yi. Akwai baƙi da suka taho tare da mu 'yan jarida, su sun taho kuma sun hau titi. Ba ni son ku faɗi abin da ba haka ba ne, ku faɗi gaskiya. Ina jin wasu suna maganganu a garin Gusau, a Zamfara, suna faɗin cewa mai girma minista Matawalle bai aikin bai kilomita guda ta titi ba. In na ji sai dai in dariya. Ina son 'yan jarida, ku da 'yan jarida, ku shaida wa al'ummar jihar Zamfara, tun da ɗan Marke da kun ka taho har cikin garin Ruwan Ɗoruwa, ku faɗa min inda kun ka taka galan ko guda ne tsakaninku da Allah. Wannan aiki yau duk ɗan kishin garin Ruwan Ɗoruwa, duk ɗan siyasa da yake siyasa don al'ummar Ruwan Ɗoruwa, ko ni yau zama gwamna, ko kai babu ka zama gwamna, babu abin da an matsalar Ruwan Ɗoruwa fiye da shekara 20 da ni sani, 30 da ni sani, 40 da an ka sani irin hanya. Ba mu da matsalar da ta kai muna hanyar Ruwan Ɗoruwa, amma cikin ikon Allah, cikin yadda ta yi, babu wahalar da mu sha ba. Manyan gari, ƙungiyoyi, an yi, an yi, an yi, an yi mu samu hanya. Bawan Allah ne yana zama gwamna, mai girma da Bello Matawallen Maradun, mu na farko da mu da Kano ma mu ne gari na farko da fara wannan ayyuka. So ban ga dalili ba. Kai ka ce dan garin Ruwan Ɗoruwa kake, haihai Ruwan Ɗoruwa kake, kana siyasa kuma don al'umma garin Ruwan Ɗoruwa. Ga wanda ya taimake ka, yan maka abunda ko kai ka zama ko ni zama gwamna, in banda matsala ta tsaro yau da Allah kawo daga ba da bamu san da ita ba. A wancan lokaci kwasan kwasan tashi na garin ga babu inda naka son in taho in ba Ruwan Ɗoruwa ba. Mu taho mu kwana mu yawo mu ji daɗin rayuwa, saboda ni saboda kawai aje daɗin zama. To amma yau gashi saboda matsala jarabawa ta tsaro, yau abun ya zan ba haka ba. To in ban da matsala ta tsaro, mu garin Ɗoruwa an san mutanen garin Ɗoruwa manoma ne, 'yan kasuwa ne, masu nema da kansu. Ba mu da matsalar ta kai muna hanya. Hanyar ne ita kai muna matsala duk inda ta kai muna. Ko ɗan garin Ruwan Ɗoruwa ya zama gwamna yau, yayi gwamna, babu abin da zai fara in ba matsala hanyar Ruwan Ɗoruwa ba. So cikin ikon Allah, Allah ya kawo muna wani bawan Allah ya taho ya dubi matsalar mu, ya yi muna wannan hanyar. Aiko ai in mun sa abin da muke, ya kamata mu a siyasa ba mu da wanda ya kamata mu goya ba irin Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun. Ya taimake mu, ya maka riga, ya maka wando. Wannan taimako ne na gare ka in don siyasa haka don al'umma. Ga titi na, alhamdulillah, dan nan muna tunanin da na har shekara 50 insha Allah ba za mu buƙa titi ba da mu da Kano ma. Abu na gaba nake so in yi tsokaci a kai, ka ce a gidan Bankaura, to ashe kai ma dan Bankaura ne, don Bankaura an kai da kai. Ni nan ni an mutum na farko, ni an mutum na farko babana da ni kira ka nace ma mun faɗi zaɓe, kana ta kana kwana, kana kwana gwamnan house, ni kira ka nace rake ɗaya ce ni ce an faɗi zaɓe, kana ina? Ka ce ga nace to yi sauri ita, wallahi baka sa an faɗi zaɓe wurin kwana haka. To ka ko ga Bankaura da kai mun kai wuta nan, mun ka taho mun kai yawo ruwa ruwa, muna ƙoƙarin mu ga jam'iyyar mu ta APC. To ashe Bankaura kai ma dan Bankaura ne, kai ne shugaban yan Bankaura, ba mai girma tsohon minista ba. Abu na gaba nake so in faɗa maka cewa ka yi tsokaci da cewa gwamnati ta yanzu tana ayyuka, ta samu counter funding, ta yi wa jiya na kalle ka ina ta dariya, nace to ina ganin rashin sani ne, bari in maka uzuri akan rashin sani. Ka sani cewa akwai program na NG Cares da aka yi wanda mai girma gwamna yanzu Dauda Lawal Dare yana hawa ya samu naira 49 biliyan naira, naira biliyan naira miliyan dubu miliyan 49. Kuma wayannan kuɗin, in baka sani bari faɗa maka, aiki ne da mai girma gwamna Bello Matawalle ya yi domin su wanda bank suka baka intervention suna son ka su ga performances ɗinka, abinda performances ni kai da kuɗin kuma ya kai ya kashe kuɗinka. So ko da aka ba su kuma wayannan 49 billion ɗin da shi mai girma gwamna na yanzu ya zo ya isko aiki na Bello Matawalle da ya an ba shi first tranche, akwai abin da first tranche na farko, akwai second tranche. Kuma in baka kashe wayannan kuɗi da kamata ba, za a baka kashi na uku ba. So wayannan kuɗin da ita wannan gwamnati ta isko take godogo da su, su sani mai girma gwamna musu wannan shi kiɗan shi ya yi wannan aiki, ya yi abin da ya kamata har muka zama na uku a Najeriya ƙarƙashin mai girma gwamna Bello Matawalle. An ka An ka ba mu wayannan 49 billion ɗin. So ka ce kai baka san su ba, ban ga laifi ba in ka ce baka san su, da kila baka san abin da ya kamata a yana yi cikin gwamnati ba. Shi su wayanda suke gwamnati yanzu sun sani duk abin da suka samu yanzu, ƙoƙarin da girma gwamnati Bello Matawallen Maradun shi ya yi wannan aikin, shi ya kawo, sannan aka samu wayannan kuɗaɗen. Ka ce ana ta intervention da sauransu, duk da yake dai ba zai mamaki ba, wataƙila baka sani ba. Abu na uku, a jagora mai girma Sheikh Abdulaziz Yari Abubakar Talatan Mafara ya gama maka komi, shi ya yi maka permanent member Assembly Service Commission, ya ɗauke ka kuma ya ci gaba da tahiya da kai a cikin siyasar gidan shi. Mai girma jagora ya maka riga, ya maka wando, ana nan ana tahiya da kai. Allah ya kawo mai girma Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun matsayin gwamna, kuma ya ce maka, "Alhaji Yahuza, ina buƙatar mu tahi da kai, babu matsala." Da kai da sauran members aka tahi da ku. Ko da Allah ya kaddari mai girma gwamna ya zama gwamna, ka sani, na sani, kuma wanda kai ka ya ka san na sani ya sani haka. Ko da an ka zo akwai 'yan allowances da 'yan abubuwa da ba a yi da biyan ka ba, da kai da sauran jama'a. Kai ka jagoranci wannan ƙungiya, kuka ta aka isko mai girma gwamna Bello Matawallen Maradun har gida da takarda, kai a ciyaman ɗinsu. Mai girma gwamna ya ce babu matsala, Alhaji Yahuza ka kawo, aka sa hannu aka biya ku wa'annan kuɗaɗen. Na yi mamaki, na yi mamaki, na yi mamaki gaskiya, na sha mamaki da na kalle ka baba kana irin waɗannan maganganu. Ya kamata ka san halacci. Idan an maka halacci, ka san an maka halacci. Komawa ta jam'iyya ba laifi ba ne, kuma ra'ayinka ne kai exercise right ɗinka na matsayin ka ɗan Najeriya. In ka ga kila wannan jam'iyya ba ta maka ba, kana ya koma ta. Amma dai mu abin da muka sani, jam'iyyar APC ta maka riga, ta maka wando. Lokacin da mai girma gwamna isko ka, ya isko ka a matsayin ka na permanent member a House National Assembly Service Commission, bai taba ka ba kuma ya baka, kuma ka taho ka jagoranci ma'aikatan wa'annan wurin, ka tabbatar musu da ka tabbatar da girma gwamna ga bashin da ake gombe gwamnati cewa matsala a biya ku, aka ce bata da kai. Na ji kana hudin cewa yanzu haka gwamna ya ba da dama a biya ka yan kuɗaɗen ka, kuma kai kana tuka da ruwa cewa kai ba a baka aikin komi ba. Shi wannan kuɗi ne da girma gwamna zai ganka? Shi ne aka tambayar ka, wa'anne kuɗi mai girma gwamna Dauda zai biya ka yanzu? Kaga kenan can baya kenan an baka aiki kayi. So mun san kayi aiki, mun san ka karu da wannan gwamnatin. Gwamnatin da ta wuce ta maka riga, ta maka wando, amma dai saboda hali na dan adam kake son ka juya mata baya. Mun yadda ka juya mata baya, ba mu ji daɗin barin ka ba, saboda ɗan siyasa bai son a bashi. Amma maganganu da ka da su daga baya shi yasa muka ga cewa irin ka da an kawa riga an kawa wando cikin jam'iyyar APC, mai girma jagora ya rene ka, mai girma jagora ya haye ka, ya riƙa ka, mai girma Matawalle ya rene ka, ci gaba da kulawa da kai, kuma su ne yanzu kake dawowa kana ci mazarahi, kana son ka nuna musu cewa ba su iya. To ina son in tabbatar maka da wani abu guda ɗaya. Insha Allah, in Allah ya yarda, ka sani, na sani, a nan garin Ruwan Ɗoruwa abubuwa suka faru, kuma mutanen gari sun raba aya da tsakuwa, kuma sun raba zare da abawa. Saboda ni, saboda an zalunce su. Mun yi ƙoƙarin lurar da su a wancan lokaci, ba su gane, amma sun gano masoyinsu. Allah shi ya jarabce mu da matsalar tsaro, babu wanda ya kama ba mu laƙa mu kowa matsalar tsaro. Allah muna roƙonka, kai ka kama mana wannan jarabawa, kuma Allah ka kama mana ƙarshen ta. Allah muna roƙonka, wannan matsala take bibiyo mu a arewacin Najeriya, a jihar Zamfara, a garuruwan mu na Zamfara da garin mu na Roɗo, Allah ka kama mana ƙarshen ta. Ka yi magana akan tsaro, ka ce wannan gwamnatin ba ta sulhu. Shin da ba ta sulhu ta yi? Ai abu biyu ne: ko dai ka yaƙi ɗan ta'adda, ko kuma ka bi ɗan makanka mahita. Mutanen garin Ruwan Ɗoruwa su suka bi ɗan makansu mahita. Mutanen garin Ruwan Ɗoruwa su suka tsaya suka jajirce suna neman kansu mahita. A faɗa nan abu guda da gwamnatin jihar Zamfara ta yi ta ƙarƙashin gwamnatin Dauda domin kawo matsalar ƙarƙashin matsalar tsaro a jihar Babu. Kahe in kwanta sai na duba Facebook na gani ake cikin huɗu kowanne harin da aka kawo. Wallahi ina zaune aka kawo shi, ina kallo an rubuta an ce ga barayi sun shigo da Ruwan Ɗoruwa. So wannan abu an yi siyasa da shi, An zalunci mutanenmu, an ci zaɓe, to ku jira kuma na ku sakamako. Mutanen garin Ruwan Ɗoruwa idon su ya buɗe, sun gane. Wallahi, wallahi tallahi billahi, wallahi tallahi, na ƙalubalance ka, in ka sa Dauda ya yi kwatankwacin aikin da mai girma Matawalle ya Ruwan Ɗoruwa, to na yi maka alƙawarin cewa ko baka taho kamfe ba, na san mutanen Ɗoruwa za ku zaɓe ka. Ka tursasa mai girma Dauda, na baka challenge, aikin da mai girma Matawalle ya garin Ruwan Ɗoruwa, ya yi mana kwatankwaci ne kafin ka shigo ka gaya mutane Ruwan Ɗoruwa ya yi rabi ne. Duk za mu koma. To na yadda, na ɗauka, na ɗauka, na ɗauka, za mu koma fili. Idan mai girma Dauda ya yi wa Zamfara kwatankwacin abun da Matawalle ya yi Ruwan Ɗoruwa, to za mu koma fili. Ba mu da abun da za mu ce mai girma gwamna Matawalle sai godiya, ya yi abun da ya yi. So mutanen Ruwan Ɗoruwa, ina kira gare mu, kuma EXCO ina kira gare ku, ina kuma jaddada godiya ta gare ku. Abun da ya kamata in fara yi gare ku kenan, domin a kun jajirce, domin ya taho da wasu da sisoshi na ƙoƙarin cewa za a ba ku mota, za a ba ku mashin. Shin bai baka mashin da baka mota ka shekara 20 da shi kana siyasa bai baka ba, sai yanzu da ya koma ta jam'iyya? Ai wannan yaudara ce, ai wannan yaudara ce, ai wannan yaudara ce. To babana, ina kira gare ka, babana, ina kira gare ka, babana, ina kira gare ka, ka sani mai girma minista da mai girma jagora ba su ba ne hauragiya, kai ne dan hauragiya. Dalili na maka da wanda raddi, ka tuna duk mun sani nan, in ban da gwamna duk Zamfara babu ku zai kai takara ba. To shin duk Zamfara in ban da gwamna babu ku zai kai takara ba? Shin ka faɗa min wace irin hauragiya ce ka sa mutum ya yi takarar chairman, ya yi takarar House Assembly, ya yi takarar sanata, ya yi takarar chairman na party, duk siyasar ta so sai ka yi takara? Shin jama'a, da wanga mutumin da mai girma minista da mai girma jagora, wanda hauragiya, wanda hauragiya? To baba, ka ji ka na hauragiya, ba minista Bello Matawalle ba, ba minista Bello Matawalle ba, ka na hauragiya, saboda hauragiya kake yi. Duk mutumin da ya ce ko wasu kujera sai ya takara, kuma duk bisa ga yadda hake kullum baka bari ba, kai ka zama na hauragiya. So ina kira gare ka, ina to kaji wanka ne biyar. To ina kira gare ka babana, ina kira gare ka babana, ka kyautata kalamunka, ka kyautata kalamunka. Ba mu hana ka komawa jam'iyyar PDP ba, ba mu hana ka yin siyasar jam'iyyar PDP ba, amma ka sani jam'iyyar APC ita ce ta rene ka, ita sa maka riga, ita sa maka wando, ita maka komi, da ita aka san ka. Don haka ka girmama ta don ka koma jam'iyyar PDP. Kira na gare ku EXCO na wannan gari, don Allah ku riƙe amana. Kuma muna godiya gare ku, mai girma jagora da mai girma minista suna jaddada gode su gare ku, da mai girma Zannan Bungudu suna jaddada gode su gare ku. Ku tsaya inda an ka san ku, ku yi haƙuri, ku riƙe fatin ku. In Allah ya yarda ku adda nasara zaɓe mai zuwa, in Allah ya yarda jam'iyyar APC ke da nasara. Mutanen Ruwan Ɗoro, ina kira gare mu, kuskuren da mun kai mu gyara shi, domin ba mu da masoyin da ya wuce mai girma gwamna Bello Matawallen Maradun. In Allah ya yarda tsaro muna nan muna addu'a, kuma muna roƙo ga Allah subhanahu wataala ya kawo da ƙarshe ne. Wadda hanya dai mana, Ubangiji Allah ya saka mashi da alheri. Yau ko ni dan mai sallah Allah ya wa gwamnan jihar Zamfara, to sai dai in ƙara muku titi ko kuma ya muku wani abu, amma dai hanya ga ta ita an riga an ƙare mana ita. Kuma mai girma minista, muna godiya gare ka, ka kula da mutanen Ruwan Ɗoruwa, ka kula da mu, kuma ka nuna mana ƙauna, ka nuna min ƙauna. Duk lokacin da na je wurinka mai girma minista, kana girmama ni, kana mutunta ni sosai, kuma kana tambaya ta ya al'umma garin Ruwan Ɗoruwa suke, ya Ruwan Ɗoruwa ni ake ciki, ya ake ciki. Ina godiya mai girma jagora, ina godiya gare ka. Ko wannan taro da an kai mahara, sai da mai girma jagora ya riƙa ce kana ina na bar ganin ka kwana biyu. So wa'annan jagororin guda biyu ba mu da abin da za mu su sai godiya. Mutunci su kare mutunci su gare mu, shi mun ka sa gaba. Duk wanda ya ce zai bata mutuncin mu, mutuncin su, kuma za mu taɓa mutunci ne. Ko ni girma ne, ko ni babbar riga ce, ba mu tsoro ne, saboda ni, saboda su uwaye ne gare mu. Ina godiya gare ku, kuma ina kira gare ku don Allah ku riƙe amana. Jam'iyyar APC muna da nasara.
Kuma jam'iyyar APC kullum ita take nasara, kullum APC ake shiga, ba hita ake yi ba. Wallahi tallahi yau da jagora da Abdulaziz Yari da Zannan Bungudu ba su riƙa mu ba, wallahi da zo mu san inda muka samu kanmu ba. Amma yau ka dube mu, kowa na cikin annashawa. Ka dubi ciyaman namu, ka dubi state ka dubi sakataren mu, babu inda za a tahiya, babu inda za a tahiya baka huskokin mu cikin nishaɗi ba. So shi ya nuna wallahi yan social media mu suna nan lahiya lau, matasan mu da samarin mu suna nan lahiya lau. So ina kira gare mu mu riƙe fatin mu. Waccan hauragiya da babana ka yi da mashin da mota, wallahi lokaci gare ta. Sannan wanda bai taimako ka ba shekara 20, wai sai yanzu ya canza jam'iyya ce zai taimake ka, wallahi ka kama kanka, wallahi wallahi ka kama kanka. Ku zama ku inda kuke. Ina godiya gare ku, kuma ina son a nuna ma jama'a cewa kuna nan. Kowa zai tashi huɗu suna ne, mu gwada mu duniya mu ba buge muka yi ba. Mun ce ya sun ce mutane, ina mutane suke? Ga jama'an nan, ga sunan gare mu. Kowa zai tashi huɗu suna ne, ni ne wani esco kaza, kuma yana nan jam'iyyar PD APC, ina jaddada goyon bayana ga mai girma jagora girgirma Matawalle. Don haka su gani su tabbatar da babu wanda hita, shi dai ya tafi, kuma mun haƙura mun bar shi. Insha Allah mu adda nasara. Ina godiya gare ku, Allah saka muku alheri. Kuma Ubangiji, wannan taro da muka kira, Allah ya sa mu yi tarayya da shi. Allah ka ba mu nasara, Allah ka taimaki zan APC, Allah ka haɗa masu son shiga su haɗa husuma tsakanin jagora da abokin shi Aminu shi kuma minista Bello Matawalle Maradun. Ubangiji Allah ka hita mana da su, Allah ka haɗa kawunan su, Allah ka haɗa kawunan mu, Allah ka ba su ikon yi mana zaɓe wanda zai kai mu ga nasara 2027. Kuma idan suka yi wannan zaɓe, don Allah kada mu ƙorafi, mu biyayya gare su. Rashin biyayya ga jagori shi ke kai mu ga matsalar da muke ciki. A ƙarshe, daga ƙarshe ina godiya, Allah saka muku da alheri.
Rahman Rahim wa bada, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Aminu Makau Ruwan Ɗoruwa, APC Ward Chairman na mazaɓar Ruwan Ɗoruwa. Ina nan jam'iyyar APC daren dam, ba gudu ba ja da baya. Ina nan biye da mai girma Dr. Bello Matawalle da mai girma jagora Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar. Muna biyayya gare su, kuma da izinin Allah sai mun kafa gwamnatin jihar Zamfara 2027 insha Allah.
Sufiyanu Sa'idu Arafa, Vice Chairman na Ruwan Ɗoruwa. Ina biyayya bisa ga zuwar dan mai sallah Sufiyanu dan mai sallah da mai Matawalle da shehi jagoran mahara. Ubangiji Allah ya mana taimako. Ba gudu ba ja da ba, mu ma da ma yan amana ne. Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Sunana Aminu Muhammad, sakataren Ward Ruwan Ɗoruwa. Ina godiya ga sauran baƙi, Allah ya saka masu da alheri. Kuma muna biyayya ga gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari Talata Mafara, tsohon gwamna, da Matawalle jagora. Allah ya saka masu da alheri, da jagoran mu Sufiyanu Umar dan mai sallah.
Sunana Muhammad Lol Dan Tata, ne mataimakin sakatare na mazaɓar Ɗoruwa. Muna na APC bisa ga godiyar da goyon bayan da muka da shugabanmu Matawalle, domin sanadi ne na sani taimaka. Allah shi jagoran mu dan mai sallah. Muna nan APC daren daren da Allah.
Sunana Isaka Shi'atu Ruwan Ɗoruwa, PRO na mazaɓar Ruwan Ɗoruwa, a ƙarƙashin Muhammadu Muhammad Matawalle da jagora Abdulaziz Yari, jagora Talata Mafara. Muna na APC daren, ba gudu ba ja da baya.
A sunana Ɗanlami Sani Ruwan Ɗoruwa, a ma'ajin jam'iyyar APC. Sa'ilin nan muna godiya ga ainihin mai girma gwamna, tsohon gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle, da kuma jagora Dr. Azizu Yari, Abdulaziz Yari, da kuma jagora Dan Mai Sallah. Muna na a cikin jam'iyyar APC daren dam, ba gudu ba ja da ba.
Sunana Umar Oho, ina nan exco na APC insha Allah, saboda sanin fahimtar ta da fa'idarta da unhwanin shugabanninta. Allah ya ƙara mana hankuri da junanmu, amin. Assalamu alaikum.
A niya organizing secretary na wannan jam'iyya ta APC mai albarka, muna jaddada ko ina jaddada mubaya'a ta daram daƙyam a ƙarƙashin jagora Abdulaziz Yari da mai girma Muhammad Matawalle, minista na tsaro na yanzu, da dukkan shugabannin jam'iyyar APC na Maru Local Government ga baki ɗayansu. Allah ya ba mu nasara da sa'a.
Loli Bala Ruwan Ɗoruwa, ni a abin nan, ni a welfare, social welfare a cikin Exco na Rural Ward, muna nan tare da shugabannin na APC insha Allah har abada sai da hali yayi. Da ƙarshen jagoranci muna da ga mai sallah Sufyan sallah insha Allah muna goyon ba Allah ya samu dace.
A sunana Abdullahi Muhammad, wanda aka yi sani da Adami. Ina cikin EXCO na Ruwan Ɗorawa North, kuma wancan ɗan hauragiya wanda shugabanmu jagoran mu ya faɗi ya ɗan so ya da ni Switzerland, kuma visa ta bata hito ba. To ina da APC daren dam insha Allah, ba ku ba jaraba.
Assalamu alaikum. Sunana Abubakar Muhammad Ruwan Ɗoruwa, EXCO na jam'iyyar APC, mai ba da shawara. Ina goyon baya jam'iyyar APC da shugabanninta na jam'iyyar APC na Ruwan Ɗoruwa da kuma jiha. Ubangiji Allah shi mana jagora. Wancan ɗan habragiya da ya so ya ja mu, to ba mu ba tare da shi. Saboda mi? Saboda bai iya tahiyar mutane ba, bai da alheri, balle ya ja mutane. Don haka mu muna goyon bayan Abdulaziz Yari da tsohon gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun da shugabanmu Sufiyanu Dan Mai Sallah. Allah ya saka masu da alheri.
Sunana Bello Gado Ruwan Ɗorawa. Ina nan ina mika, ina nan ina ƙara jaddada goyon baya bisa ga jam'iyyar APC 100%. EXCO a jam'iyyar APC muna nan daren daren bisa 100%.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Abdul Malik Muhammad Ruwan Ɗoruwa, wanda aka wa lakami da suna Maliki Mai Gini. Ina daga cikin EXCO na Ruwan Ɗoruwa a matsayin assistant welfare. To muna nan a jam'iyyar APC 100% a madadin Bello Muhammad Matawalle da jagora Abdulaziz Yari da kuma jagora mu Dan Mai Sallah Ruwan Ɗoruwa.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Bashari Abubakar Kadaddaba, EXCO masu buƙata ta musamman. A dangane da tafiya da wani ya hita daga APC zuwa PDP, to muna jaddada mu mu ga mai girma tsohon gwamna, minista na yanzu, ministan tsaro da Bello Muhammad Matawallen Maradun, tare da jagora Abdulaziz Yari Shatiman Sokoto, wai Marafan Sokoto, tare da Sufiyanu Dan Mai Sallah. Muna jaddada mu mu, muna nan inda muke, ba gudu ba ja da baya insha Allah.
Siraja Suleiman, Siraja Suleiman Dan Zara, shi ne EXCO na Dan Zara na mazaɓa mai wakiltar abun nan. To shi ne Safiyanu Dan Mai Sallah da Dabta Bello Matawallen Maradun da Abdulazizu, muna goyon su bisa 100%. Allah shi tabbatar da alheri, Allah shi samu mu riƙa gwamnati daraja Annabi da Qur'ani.
Ni ne EXCO sabuwar ƙasa Ruwan Ɗoruwa, suna Murtala Sa'adu. Ina godiya ga tsohon gwamna Matawalle, Allah shi saka mai da alheri. Ina godiya ga jagoran ta Abdulaziz Yari da Sufiyanu Dan Mai Sallah, jagoran mana Ruwan Ɗoruwa what ko. Ubangiji Allah ka ba mu nasara, Allah ka samu cikin sa'a.
Sunana Wasila Muhammad Ruwan Ɗoruwa. Ni an mataimaki yanzu kuma na koma ciya lady. Muna nan ba gudu ba ja da baya. APC tsaye sat. Daren dam. Usman Dan Mai Sallah.
Abdulaziz Ibrahim Bello, wanda ina ɗaya daga cikin 'yan social media na wannan ward zuwa matakin local government up to the state level insha Allah. Bayan haka ina mai da wannan dama na in jaddada mubaya'a ta na ina nan jam'iyyata ta APC dan dan. Na biyu, idan an kai magana kan Alhaji Musa, ina ganin ko da ban na ɗaya ba, ina ganin ni ne wanda zuwa na biyu. So ina amfani da wannan dama domin in tabbatar ma duniya cewa, ko in tabbatar ma da dukkanin fatin APC cewa mutanen da Alhaji zai magana cewa ya tafi da su, bai tafi da su ba. In matasa ne, mu ne matasa. Idan mabiya ne nashi, mu ne mabiya nashi. Ko.
Ya san da ba wanda bai san da ba. Kuma matasa gare mu su tun daga matakin Ruwan Ɗoruwa Ward up to the local government level. Mu mun san da ke da kowa wallahi. Dukkanin zantawar da an kai da shi na cewa ya ɗau wannan, ya ɗau wannan, mun san ƙarya ne, domin muna ma daga cikin wanda an ka kira mu, an ka zanna da mu, domin mu mun jima da shi tun 2010 up to date. Muna tare da Alhaji Abuja Ibrahim, ba wanda zai gaya mana shi. Mu mun san shi, mun san waye shi, kuma mun san mutanen da ke tare da su. So magana a ce ya tafi da EXCO ko ya tafi da jama'a ko ya tafi da matasa, bai tafi da kowa ba. Da hakan kuma yana mai son yi jawabi akan a madadin social media namu na Ruwan Ɗoruwa Ward. Ina ɗaya daga cikin wayanda ina ganin muna iya ƙoƙarin mu a koda yaushe, dukkanin wani abu wanda zai zo na wannan jam'iyya tamu, muna iya daga cikin wayanda za mu san abin da ke zuwa. So ina ƙara jaddada mu duniya cewa muna nan APC daren dam, ba gudu ba ja da baya.
A dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan lokaci. Alhamdulillahi, a kusan inda an ka hito nan kwana 10 ko ba su da kai haka nan ba, an yi ta juyayi ɗaya da cikin wani mutum wanda yake dan asalin Ruwan Ɗoruwa ne ya kai ya kawo abun gato. Tsakani da Allah, mu ɓangaren jam'iyya mu yi dukkan abin da ya kamata na bashi haƙuri ga duk al'amari. In ya zo, Allah aka mika mashi, kuma Allah shi zai mahita. To kasancewa kun san dan adam azizi ne, ya kasa daurewa ya tafi ga waccan jam'iyya wadda ma ba musamman mu ambace ta, domin tsakani da Allah ba jam'iyyar talakawa ba ce. A yau a faɗin jihar Zamfara, ko hasidin iza hasada kake, a ga jagorori namu da Allah maɗaukin sarki ya haɗa mu da su, domin haɗewar Honorable Dr. Abdulaziz Yari Marafan Sokoto da mai girma ƙaramin ministan tsaro Dr. Bello Muhammad Matawalle, to tsakani da Allah rahama ce, jin kai ne ga dukkan mahalukin da ya kwana faɗin jihar Zamfara, domin taimakon su. Shi dai Honorable Sufiyanu ya faɗi irin alherin da tsohon gwamna ya gina hanya katafariya da ɗan marke Ruwan Ɗoruwa, ɗan marke zuwa Kano ma mun shaidi wannan, kuma muna mashi addu'a Allah maɗaukin sarki ya biya shi. Sa'ilin na haɗuwanmu da jagora Marafan Sokoto alheri ne wanda ya haifar tun da gare mu matakin mu na shugabanni, mataki na talakawa, kai har wanda baya APC, baya PDP, baya APC, baya ba jam'iyya, to ya samu alherin wa'in bayan Allah. Saboda hakan ga muna masu addu'a, muna masu fata alheri, Allah ya karfafe su. A madadin jam'iyyar APC ta karamar hukumar mulkin Maru, mun gamsu kuma mun wadatu irin yadda ku EXCO na mazaɓar Ruwan Ɗoruwa kun ka haɗin kai duk da roman baka da bigi bajiro wanda an kai taimako, illa cinciya guda ɗaya ce wadda ta hito, da kuma Bahaushe ya ce cinciya guda tana hana shara. To in Allah yadda, Ruwan Ɗoruwa a madadin jam'iyyar APC ta karamar hukumar mulkin Maru, mun gamsu da jagorancin ku ƙarƙashin wanga haziki naku Honorable Sufiyanu Usman Dan Mai Sallah da kuma dattijo wanga takwarana wanda ne ambata. Na tabbata akwai sauran elders waɗanda ban gan su wurin ba, kuma ya kamata a ce suna nan, to saboda kila harkokin yau da kullum ba samu damar zuwa ba. Muna fata alheri, Allah shi maku jagora, ya yi ma jam'iyyar APC jagora, domin manuniya ta nuna ba cewa kana gwamna, talaka sun zaɓe ka kyauta sadaka, a ce tarihi abin da ba taɓa yi faɗin jihar Zamfara ba, an zo zaɓen cike gurbi an kada kai. Sabin ɗan majalisa wanda ka yi yanzu ya ce ya baka, sannan an zo state EXCO sun ce sun bari. Mutane ɗaiɗaiku, ruhunoni da mazaɓin ne waɗanda sun taimake ka lokacin da kaka buƙatar taimako, baka da kowa, baka da komi, ka zamo ka kasa taimakon su. To yau a ce a ƙaddara Allah ta sa, kamar da Honorable ya ce babanmu ne, ya squad, ok, babanmu ne, wata talalabiya ta ja shi ya ta yadda jam'iyyar da 2027 da izinin Allah ta zama ruguzazza, domin duk manuniya ya nuna jihar Zamfara ta jam'iyyar APC ce, domin jagorancin waɗanda mutane guda biyu da muka fahari da su da tinƙaho da su. Akwai mataimakansu da dama, Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, wanda shi ma haziki ne, dan mai tarayya wanda kusan nan yankin arewa Babu ɗan mai sa mai faɗi tashi wanda bai yarda da cewa lalle APC ta zamo jam'iyya ta adawa ba. Ko yaushe Maru da Bungudu program muka yi, ayyuka manya muka budawa. Babu mazaɓar da za ka zuwa yau ka miƙe tsaye ka faɗi aikin alheri na Zannan Bungudu wanda wani zai ce maka abin nan ba haka nan bai ne. To da ire-iren su, madadin jam'iyya muna mika cikakken godiyar mu gare su.
Mu zo mu ji da kunnuwanmu abubuwan da Ruwan Ɗoruwa take ciki. Dama na ce ma ciyaman, ni ce Ruwan Ɗoruwa a wanda ya hita ba sai mun zo ba, don saboda na riga na san halin shi. Shi ba jam'iyya ya kai ba, shi ba jam'iyya ya kai ba, kasuwanci ya kai. Ku sani, in ba ku sani ba ku sani, har yau babu inda ya taɓa hitawa ana zaɓen jam'iyya ana gwagwarmaya hito, sai dai an ci zaɓe, sai dai an ci zaɓe, sai dai an ci zaɓe. Kuma da zaran an ka ci zaɓe ya koma ya da yana faɗuwa yana tashi a bashi mukami. Kuma idan an ka bashi mukami bai taimakon kowa, sai ya yo ta jam'iyya ta zo kan ne dawo gare ku ya ta faɗi tashi. To don saboda haka ina gaya muku jama'a, ina gaya muku, jagora Abdulaziz Yari Matawalle, tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma minista yanzu mai ci, watan muna ƙara addu'a gare su domin Allah shi ƙara danƙon zumunci tsakankaninsu. Kuma bayan wannan, ku sani akwai mutanen da su babu abin da suka so tsakanin Matawalle da Shehi su ya mace su shi an buƙatar su. Amma in dan bige bagiro, wannan tsohon, wannan tsohon, wannan tsohon macin amana, idan mutum ya ce ya yi wanka ya koma wuri ne, wallahi da ruwan zafi ya wanka ba da ruwan sanyi ba. Ku sani mu dai tahiyar mu wallahi ta amana muka yi, kuma amanan nan Allah ya tsare mu akan tahiyar amana da muka yi. Allah bai sa mana baƙin ciki ba da abin da mutum zai samu. Idan kana matashin ɗan siyasa, gar ka yadda a baka sule 10 a ce ka kai ma wani ka sa jikakka, bayan kai ka samu sule 10, to wannan ɓanna suna na kuma baka zuwa ko ina. Ita siyasar gada muka yi, muna aiki da hankali, muna aiki da hankali. Amma ina ganin ku yanzu siyasar yara ba su tsaya su kwantar da hankali su yi biyayya ga shugabanni, kowa gani ya kai shi ya isa. Wannan da kuka gani kun haɗa kai kun ka ce shi a shugabanku, wallahi ku riƙe shi, kai kuma ka riƙe amana tsakaninka da su. Idan ka ci amanar su, Allah zai isa musu. Idan suka ci amanar ka, Allah zai isa musu. Shugabanci wata rumwata wadda idan ta faɗa ba daidai ba, to mutum ya bari. Sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Don Allah jama'a, mu san abin da muka yi. Zaɓe mu adda gwamnati kuma mu adda gwamna, in Allah ya yarda, insha Allah. Kuma ayyukan da shi kuma Abdulmalik Zanna Bungudu ya yi, muna godiya gare shi, don na san yana tare da mayan nan. Duk abin da mayan nan kaso shi ya kaso, duk abin da mayan nan ba su so baya son shi. To don saboda haka gada mu taru mu rudar da kanmu, mu sa mu kanmu wancan naka so, a'a wannan naka so, a'a wannan naka so. To mu kwantar da hankali. Yanzu mutum biyu na su mun ka sama idanu, wanda duk sun ka bayar, wanda duk sun ka bayar, muna biyayya gare su, kuma shi za mu bi insha Allah. Allah shi saka musu da alheri. Ku diba irin abubuwan da Matawalle, ku diba irin abubuwan da jagora kai Marafan Sokoto.
A baka, a ba da hatsi, a ba da shinkafa, a ba da kuɗi, a ce duk wanda a ɗan jam'iyya ko ba ɗan jam'iyya ba a ɗauka a bashi, an baya saboda Allah. Shin jama'a, to ina hassada take nan ga ɗan PDP? Ɗan PDP jihar Zamfara yanzu ba PDP, yanzu ba PDP, sai dai wahala. Ni ya ci, ni ya ba wani. Eh, ku baddaka ta wannan da ya ce ya bar jam'iyyar APC, wallahi ɗan tallan mankanina, wallahi ga kowa bai kai ba. Ni wallahi hankali na bai taba tashi da shi ba, don saboda bai iya komi, bai sa komi, bai sa kowa. To don Allah ku kwantar da hankalinku, bai iya komi, bai iya komi. Da shi da aboki ne iyakarsu annan su yi wanka su haɗa ga wannan jam'iyya, sai su yi wanka su haɗa ga jam'iyya wannan nawa.
Musulunci ni alhamdulillah, alhamdulillah, jagora na wannan gari ɗan Ruwan Ɗoruwa, ɗan mai sallah, ya ci man layi ɓace. Ban ji daɗin haka ba, wallahi wallahi Allah kenan. Da ɗan mai sallah bai tsaya ya ɗauki lokaci yana magana ba, na rantse da Allah, na rantse da Allah, rantsuwar musulmi kenan, da na wace ko duk da ke ubani ne, to ba ni karat, ba ni karat. A'a, to ya yi takara sau biyar, wallahi babu inda ba mu tsoma kawa ba dan nan har ƙasar ɗan saro tare sha. In kuma akwai kunya tsakana da shi wanda ba ne da yake, don Allah na ya kunyatar da ni ko nan duniya Allah ya don na mai ya yi karga. Amma kaddara Allah ta sa dan mai sallah ya dan cayi muna layi, ba za mu iya ai mun haƙuri. Kuma kana abin da ƙarin jin daɗi na guda ne, sai da ya sha sharhi ya ce baba so a ce tunda har yawa uba ne haka, to ni ai bayan jin daɗi da godiya Allah ba mu za mu. To saboda haka ga jama'a, ina kira ga esco ɗinmu na mazaɓar Ruwan Ɗoruwa. To ni na sani, ina kira ga esco ɗinmu na mazaɓar Ruwan Ɗoruwa, mazanmu da matanmu, mu ƙara haɗa kanmu, mu zama tsintsiya madaurin ɗaya, domin wallahi wallahi mazaɓar Ruwan Ɗoruwa adawa mun saba da ita, ba ta ba mu tsoro ba tana zuwa yan adawa muke ba. Wallahi masu gwamnati muke, wallahi masu gwamnati, don abinda mai yanzu mu muka yi, na rantse da Allah, mai gwamnati ko an kasa shi ɗaya ne kwasa kaci cikin kashi 100 bai kwasa kashi ɗaya. Don ka dibi fuskar mu, ka dibi ƙirjin jikin mu, cikin wadata yake. Saboda muna godiya ga duk, muna godiya ga waɗannan shugabanni na da suka zo. Muna fata Ubangiji Allah wanda Allah ya kaddace su zakkowa nan wannan lafiya, Allah kai masu arzikin komawa lafiya cikin iyalansu cikin annashuwa. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Anas Ma'azu Galadima Ruwan Ɗoruwa, sarki maji daɗin Honorable Yahuza Ibrahim Ruwan Ɗoruwa, amma na da. Don haka ko da Alhaji Yahuza ya zo a jam'iyyar APC ya isko mu, muna tare da jam'iyyar APC. To don haka kuma yanzu ya hita ya ban mu nan ciki, muna jaddadar da mu baya mu na cewa muna nan daren jam'iyyar APC, ba gudu ba ja da baya. Abu na farko da zan ƙara jaddadar ma shugabanninmu tun daga matakin jiha, chairman na local government, shine lokacin 2015 2023 ina ɗaya daga cikin waɗanda an ka haɗa mu mota wadda muka ce wajen yawon kamfe. Duk jihar ga babu inda ba mu shiga da motar nan ba tare da mutanenmu, kuma akwai waɗanda annan ciki irin su Nasiru Abubakar, irin su Lefa, irin su Sama'ila Mayi. Amma da mai girma Zannan Bungudu ya ɗauki alheri ya bashi, sai ya mance da mu, ya ɗauka ya ba ɗaya ne saura, sai ya ce a yi Kaduna da su. To don haka mu ba bayi ba ne, sannan mu siyasa ba yanzu mun ka fara yin ta ba, sannan muna da aiki, ni ayan danda ne, sannan ina aikin gwamnati, sannan lokacin mai girma minista ni samu aikin gwamnati.
Don haka ni ba zan yi ma mai girma minista mutunci ba na lokaci na samu aiki. Don haka har gobe, har banda gobe, ina nan da iya APC, kuma ina tare da mai girma minista, tare da jagora Abdulaziz Yari Shatima Mafara. Don haka kuma na ƙara jaddada mubaya'ata ga jagoranmu. Na kwashe kayana daga gidan Alhaji Yahuza Ibrahim Ruwa, na ɗauko su ga taubashi na ɗan uwana, shine Honorable Sufiyanu Dan Mai Sallah. Idan har kai saboda muke da shi ba, to ga balanan, ga Basiru yan kotun kan ya tambaye su, ga kawo ɗan adanan don ya tambaye su a muke da kai. Don haka ga da yau na kwashi da kayana, na aza su wajen Sufiyanu Dan Mai Sallah. Ina nan murayin ba baya a gare ka. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alheri. Don haka na tashi daga maji daɗin Yahuda, na kuma maji daɗin ɗan mai sallah.
Alaikum. Kamar yadda aka nemi in miƙe domin in yi jawabin godiya, ba shi ɗaya zan yi ba, zan ɗan yi ta'aliki bisa ga maganganun da shugabanni na suka riga suka yi domin tabbatar da abin da suka faɗa. A shugabanninmu, alhamdulillahi, kun zo kun same su wuri ɗaya, kun tabbatar da suna nan a cikin tsintsiyan nan maɗaurin ki ɗaya, suna nan jam'iyyar APC, babu inda sun kaje, mota bata ruɗe su ba, mashin bai ruɗe su ba, haka 'yan kuɗaɗen da za su kashewa ba su ruɗe su ba. Sun yadda su tsaya ƙarƙashin jagorancin mutum biyu, sun yadda su tsaya ƙarƙashin jagorancin 'yan tawayen jam'iyyarmu ta APC, kamar yadda ya taho a rubuce, hal jaza'ul ihsan illa ihsan. Kamar yadda suka yi muna, za mu yi ƙoƙari mu ga mun saka musu da alkhairin da suka yi muna, don sun daɗe suna yi muna, ba za mu ma iya yi ba, sai dai mu ɗan kwatanta. Alhamdulillahi, muna nan ƙarƙashin jagorancin mai girma minista Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun da mai girma Shattiman Mafara a Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, tsohon gwamnan jihar Zamfara. Da wannan nake cewa ina yi ma manya-manyan baƙinmu fatan Ubangiji Allah da suka zo na lafiya, Allah shi maishe su lafiya, Allah shi ƙara haɗa kawunan 'ya'yan jam'iyyar mu wuri ɗaya kamar yadda aka same mu muna nan wuri ɗaya. Haza, wassalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.